Wannan karan ka ai wasa a ciki. Tunda ni dai daga wuri na ban kuskure ba.
Na faɗa miki. Yanzun nan daga nan gurin ba inda zan je sai na je gurinsa. Daga nan zan dawo mu yi magana.
Ki sauri.
Sai na dawo. Malam, abin nan shiru har yanzu. Duk wani sharaɗai da ka sa ta riga ta yi. Amma har yanzu cikin nan bai zube ba. Gashi kuma lokaci yana ƙurewa.
Wani ciki ai ba zai zube ba. An riga an karya sharaɗa na.
To amma waye ya karya abin? Ba dai Jummai ba.
Nan fa na gaya miki na ce duk wanda zai za a barbaɗa maganin nan kar a kasance mutum yana da tsarki. To kuma ta ambato sunan Allah. Na sha gaya muku tana tattare da alwala a kowane lokaci. Wannan dalili yasa duk abin da za yi mata muguwa take haihuwa.
To amma yanzu me ya kamata a yi?
Abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne tak za mu. Kin ga wannan abu? A je a rataya, a nemi zakara baki, a rataya masa a wuya. A haƙa rami daidai da lokacin zai shanye shi. A sa shi da ransa. Amma sharuɗansa shine wanda duk zai sa shi sai ya kasance yanda aka haife shi, yanda ya zo duniya, haka zai binne wannan zakara. A sa shi daidai gabannin an gama magariba ba a shiga isha ba, a wannan ɗan tsakani za a binne shi, kuma kar ka daddara kowa ya ganka.
To amma malam, kowa zai iya yin wannan abu?
I da kake sai ita shine kaɗai za ku iya yin wannan aiki.
To, ba matsala. Na gode.
To amma dai ke zaki binne ko?
Wa, ni? Kin manta ina da miji? In fita cikin dare in ce masa zani ina.
To idan haka ne, wa kika sani wanda ke tunanin zai iya binne mana?
Babu wanda zai iya yin wannan aikin daga ni sai ke.
To amma kuma da matsala.
To ai kuwa dole ke zaki.
To idan kika duba fa ni har yanzu ban gama ta kaba ba. Kuma sauran mun wata 2 da kusan kwana 10.
Kuma ke ɗin da yake zaki binne, saboda babu wanda zai san kin fita bare har ya san lokacin da kika dawo. Cikin dare fa za a yi abin.
Haba uwa ne. Mantawa kika yi. Da kanwata fa muke kwana Rashida. Ta ya za a yi in fita da daddare ba ta sani ba?
To ke kuma ba ki da dabarar da zaki kora ta garin ku? Kin ga kafin ta je ta dawo, ke kuma kin yi abinki. Tunda dai ba zai yiwu ta je a rana ɗaya ta dawo ba, dole sai ta kwana.
Shi yasa nake son ki, uwa ne. Akwai fasaha. Wato duk sanda na shiga duhu sai ki kawo ni haske. Abin da za a yi kenan.
Ai ni ƙawata ba ƙaramin ƙoƙari kika yi ba wurin shiga makabarta cikin dare kuma a matsayin ki na mace.
Uwa ne kenan. Ai abin da ya fi makabarta zan iya shiga. Kuɗi ne fa. Masu gidan rana. Aha ba. Ai idan da inda ya fi makabarta akan kuɗi ba abin da ba zan yi ba.
Gaskiyar ki ne ƙawata. Wai kuwa ina Rashida ne tunda na zo ban ganta ba.
Keken manta ta je ƙauye? Ai yau kwananta 3 tun da na tura ta bata dawo ba. Ni dai ina ga tunda dai kin ga jibi ne kasuwa, kila sai ta ci kasuwan za ta dawo.
Ai Allah Allah nake wannan shege yarinyar ta matsa ta ba mu guri. Kullum miyata da zabo.
Zabo ba kika ce?
Kwarai da gaske.
Haba uwa ne. Yanzu duk garkunan gidan nan ana maganan tumakai, awaki, raguna, raƙuma, shanaye, amma ki rasa abin da zaki magana sai zabi? Haba. Ina laifin ma ki ce da ni dan maraƙi. Dan maraƙi zaki sa rai ki gani a tukunyar miya ki ba zabi ba ke kuwa.
Kai, amma ƙawata shi yasa nake ƙara son ki wallahi.
Ke dai Allah ya kargiwa.
Mutu nama.
Ga 'yar uwarki nan za ta taya ki zama. Daga nan har Allah ya sauke ki lafiya. Ki yi haƙuri da ita. Ke kuma Ladiyo na san halinki na rashin haƙuri. Kar in ji kan in gani. Kin ji ko? Ki ji ki ƙi ji, ki gani kuma ki ƙi gani.
Insha Allah.
Daga nan har iya lokacin da Allah ya sa zaman nan ya ƙare. Kin ji ko?
Haba, haba mama, insha Allah ba abin da zai faru sai alkhairi. Allah ya yarda.
Eh lallai. Ai sarkin noma rasu dole a tara masa dangi a cikin gida su ci gado, masu kwaɗayin gado. An ɗebo tun daga kansu gwaggwa hama an kawo har su gwaggwa rabi an zo kwaɗayin dukiya. Har da sagaye su da a ciki har da waɗanda suka kasa zaman aure? To bari in gaya muku. Li'ila fi Quraishi tsakani na da kowa dan ni ba isa cinye ni ba wallahi. Tir! Daga da ja'akum. Ni dai ba zan mutu a ci gado ba.
Allah sarki. To yanzu tsakani da Allah.
Yaushe za ku biyo wannan? Mijinta ne fa ya mutu. Take ta wannan, kuma ki gane da wani abu, dole ta rasa yadda za ta yi da bakin ciki. Tana gama ta kabar nan iyakarta kenan za ta ƙara gaba. Gida fa naki ne. To saboda haka me shi baya faɗa. Kun ji ko? Ai faɗa sai kare sai wanda yake bai samu cimma biyan buƙatarsa ba. Ba na son in ji tashin hankali, kar in ji kan in gani kun ji na gaya muku. Kun ji ko?
Insha Allah ba za ki ji komai ba.
Allah ya muku albarka.
Sai alheri.
Yawwa, abin da nake so kenan. Ko zazzagen kwai za ta yi muku aka, ku karkaɗe. Iyakarta kenan na wannan 'yan kwanakin ne za ta ƙara gaba. Dole sai gani sai bari ba yadda za ta yi da ke. Kun ji ko? Ku yi haƙuri.
Haba Aisha, me yasa ba kya tausayawa kanki ne? Ne ba kya tunanin abin da yake cikin ki? Ki koma ɗaki yanzu nan nake girki, in na gama in yaso sai na zo na yi sharar.
Haba Ladi. Kullum na yi ta bari ki kina min aiki ne, ni ma ki banni na ɗana mana yau.
Haka ne, amma ni dai dan girman Allah ki koma ki huta yanzu nan insha Allah zan yi sharan nan.
Amma dai da kin bani, Da kin banni Ladi na yi sharan nan.
Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti? Anti lafiya?
Rashida.
Na?
Aisha ta haifi yan biyu?
Yaushe ta haihu? Ai cikin nata bai isa haihuwa ba. Anti menene?
A'a. Ba komai.
Ya za ki ce ba komai bacin kuma kin tashi kina son batu kuma ki ce ba komai.
Na ce da ke ba komai, ki koma ki kwanta. Haba uwa ne. Sai da na gaya miki kika riƙa wani gazance ga magana, ai ga irin ta nan yanzu.
Kar da ya ce yarinyar nan mai ya ce, tun da gashi har ta fara bibiyar kurwanmu cikin dare.
Ba wata maiya. Duk ke kika ja mana. Duk abin da na ce sai ki ce ba haka ba. To ba gashi ba yanzu mun yi sake, dan zaki ya girma?
Ba haka ba ne. Yanzu dai abin da za a yi, ni zan shirya zan koma gurin malam, sai in je in masa bayanin duk abin da yake faruwa.
Za ki koma ko za mu koma? Ai yanzu na riga na gama takaba. Na fita takaba kafa ta kafarki mu je tare. Idan zai yi yayi, idan ba zai ba mu canja wani. Magana ce fa ta kuɗi. Dole ne ga 'yan kwanta kwanta nan ni fa ko kuɗi zan iya bayarwa a harbe min ita. Bari in gaya miki.
Amma dai kin san cewa ba laifin shi ba ne ko? Duk abin da ya faru ke ce kika kuskure. In za ki je ki shirya mu je. Ni ina waje.
Laifina ta ina?
Yanzu dai malam duk ka ji abin da yake faruwa. Haihuwa dai ko yau ko gobe. Gaba ɗaya yanzu hankalin mu a tashe yake. Mun rasa yanda za mu yi.
Dole haihuwa ga ta nan za a yi ta ba fashi.
Haihuwa kuma?
Haihuwa za a yi ta ba fashi.
Kamar yaya malam?
Ke me yasa kika yi haka? Abinda muka saki biki ba.
Na yi.
To zakaran da aka baki me ki haƙa rami sosai ki rufe shi, rami ya rufe har kansa kawai sai ki ba abu iya ƙirji. Ba dole ya fito gudu ba.
An samu matsala.
Malam na yi. Ni ai tun da na binne wannan zakaran ko a hanya zuwa a hanyar dawa ban haɗu da wanda na sani ba. Bari in tunanin cewa zai je ya fito ne shi.
To yanzu dai gashi ya gaya miki, kuma kin san dai ba zai miki ƙarya ba.
A ganin ki kenan. To kin ga wanda ya gan ki nan. Kin ga mutum nan? Sannan kin ga zakaran inda ya fita.
To yanzu dai ko ma dai kin binne ko baki binne ba, yanzu malam me ya kamata a yi?
Abin da ya kamata mu yi, ita a cikin tsarki take kowane lokaci cikin alwala.
To idan haka ne, ni ba ni da wannan damuwa.
Na.
Ke ma kin san ba ni da farin cikin da ya wuce wannan. A haɗa dukkan biyun su mutu. Su je can su soyayya su a lahira. Ni kuma sai in mallaki dukiya na a nan. Da yake da rai nake kishi da ita. Amma yanzu kawai ni dukiyar nake buƙata.
To kaga ita ma ta amince.
Na gani. A kau da su kenan.
A'a to.
Su tafi gaba ɗaya kawai.
Ai Ai duk wanda zai mun iyaka da wannan dukiya to ya tafi kawai.
Ta samu ta sha. Yadda za a yi ta sha wannan abu.
Sha kuma malam.
To ko ba kya so ne?
A'a, ta ya zan yi in ba ta sha tana gabas ina yamma?
Idan ba kya buƙata sai a mayar masa ai.
Ba gidan ku ɗaya ba?
Ɗakin su kusa da kusa.
A'a.
To kayi magana. Eh, makirci za a sa a ciki.
Ni ma za mu sa namu makircin.
To ba komai.
To kin ga mun kusa cimma nasara kenan.
Mun cimma nasara, kake ce mun kusa. Ai mun ci nasara. Tashi mu je.
To godiya muke wa. Amma yanzu ta ya za a ki sa mata wannan maganin a cikin abinci ko kunu ko fura bayan kin san irin zaman da kuke da ita?
Jummai ce ba. Ai ban ɗauki wannan komai ba, dan ni wannan ƙaramin aiki ne a gurina. Ki sa ido ki gani. Kaman ta ci ta gama.
Ko da yake na fa san irin makircin ki, duk abin da kika faɗa za ki iya aikatawa.
Ai ba sauƙi.
Gaskiya kam.
Ishalle ishalle. Aisha amarya sarkin noma. Ya gida sannan ku.
Yawa sani.
Ina wuni? Lafiya ƙalau Aisha. Aisha, zuwa ne dama in baki haƙuri. Wannan kallon da ke mu ai na san ba laifinki ba ne. Laifina ne. Kuma na zuba na ga ba ƙwaya yanzu na haƙura. Dan Allah dan Annabi ki mun aikin gafara. Haba ƙanwata. Aisha mai sunan manya. Dan Allah ki saba ki mana, ke kuwa kike zaune haka. Saba ki mana ki dan bata haƙuri.
To Aisha, tunda ta zo ta nemi gafara, ki yafe mata.
Shikenan, komai ya wuce.
Yawwa Aisha ne mai sunan manya. Sannu. A'a. Na ga wanke wanke a can ba ku yi ba ne?
Yanzu nake shirin tashi da
A'a. Me da dalilin tashi?
Allah.
A'a, bari na yi. Na yi?
Da kanki kuma?
A haba haba, ni nake a tsakar gidan. Bari in taya ku da wanke wanken ko?
To shikenan, mun gode.
Yawwa.
Mun gode.
Ishalle ishalle. Ishalle manya.
Amma yarinyar nan ta cuci mutane wallahi.
Ke dai bari kawai. Ni kaɗai na san abin da ke raina wallahi.
Amma yanzu me kike ganin za a yi?
Ya za mu kuwa? Kina kallon dai maganin nan tun da boka ya bayar har yanzu ban samu na yi amfani da shi ba. Kin gari na ba sulhu na kira ta makai. Shara yi mata nake. Wanke wanke ke hatta wankin kayan ta yi mata nake kawai don in samu dama in idan nufina. Amma har yanzu ban samu ba.
Amma akwai wata shawara guda ɗaya. Tun da kin ce haihuwa ko yau ko gobe.
Kowane irin lokaci tana iya haihuwa.
To ko yanzu ma za ta iya haihuwa ai. Tun da kin ce cikin ya tsufa. Me zai hana mu je mu haɗa baki da ungozoma? Idan ta zo haihuwa ta kashe ɗan.
Amma ke kina ga unguwar zoman za ta iya mana haka?
Kuɗi ne fa. Kuma da kuɗi ana iya yin komai. Da kuɗi kuma za a siya imaninta.
Gaskiya ne. Tunda mu ma akan kuɗin muke wannan babutukar. Ya kamata ki je ki same ta. Idan har za ta yi ko nawa ne mu biya ta ta yi mana. Don ba ni da babban farin ciki kuma ba abin da na sa a gaba irin in ga wannan jaririn ya mutu. Shine kwanciyar hankalina. Don Allah ki tashi ki je.
Mu je mu same ta, ke kuma sai ki ƙoƙari da kin ga ta fara naƙuda sai ki sanar da ni. Ni kuma sai in sanar da ita.
Har yanzu da imani a zuciya.
Haba baiwar Allah. Ba fa maganar rashin imani akai ba a ciki ba. Magana na taimakon kai da kai. Ko ba haka ba ne? Ki karu mu ma mu karu.
Ke! Duban baki. Shashashe banza, shashashe wofi wadda bata san abin da duniya take ciki ba. Kai kin san haƙƙin ɗaukar rai kuwa?
To ke da kika san abin da duniyar take ciki, ki riƙe, mu ba mu sani ba, amma bari ki ji in gaya miki. Kin ga duk wannan maganganun da ke ba abin da zai samu fasa abin da muka yi niyya, kuma sai mun ida nufin mu za mu tsaya. Ko ba ma tunanin wani aikin da na sani a ciki. Kin ga zo mu tafi saboda kin ga aikin nan ba fashi.
Za ku yi shi, za ku kuma nadama. Domin ɗaukar rai ba wasa ba ne. Ranar da Ubangiji ya tashi tambayar ku, sai kun da kanku. Kin ga zo mu tafi.
Kuma da ka zaki ji, duk abin da muka sa gaba sai mun cimma shi. Kuma ki tsaya ki gani.
To Allah ba zai cika muku wannan buri ba. Allah ba zai cika muku ba.
Wannan tabbatacce ne.
Ina roƙon Allah wannan jinjiri da mai haihuwa Allah ya ba su lafiya, kada Allah Ubangiji ya ba ku sa'ar da za ku ɗauki rayinsa. Munafukan banza, munafukan wofi, kun zo ku kisan kai, ba zan yi ba. Ni lahira ta nake jin tsoro, ba ku ba, ku yanzu ku taso.
Kin ga? Tsaya. Wai ke banda wannan matar ba wata ne? Saboda da kin ga wannan da ganinta, Allah bai sa tana da ƙashin arziki.
A ba ta da shi. Akwai wata.
A ina take kuma wace ce ita?
Dama su biyu na sani. A nan hayin Fulani take. Ba ta da mutunci matar, kuma duk abin da muka sa ta za ta iya yi.
To amma kina da tabbacin za ta yi mana abin da muke so?
Ni fa na faɗa miki. Idan kuma kina shakka mu je, daga shigar ki ma za ki sani.
Abin da yasa saboda wannan din ma ke kika kawo shawararta, shi yasa nake tambayar ki akan waccan, dan ba na son ɓacin rai ƙwarai da yanzu raina riga ya gama ɓaci.
Kinga, ki kwantar da hankalinki, yanzu zo mu je.
Kar ki yadda, dan yanzu ni kwata-kwata raina ɓaci.
Zo mu je. So muke ki kashe shi, ya mutu kowa ma ya huta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ashe ku ba fararen baki ba ne? Da hannuna an kashe mutum? Ba haka nake ba, ina aikin da zan samu lada ne. In ci in sha. Ku ban man gidana ku ɓace man. Ku ba fararen baki ba ne. Ku tafi ku ba mutane guri. Ke, kau daga nan ba huruminki ba ne nan. Ke ma bita.
Amma dai kaman baki da rabo ko?
Da Allah zo mu.
Da Allah matsa can, ba irin wannan kuɗin nake so ba. Ni ina so in ga Annabi Muhammad dace da shi.
Wallahi kin bani kunya.
Matsa ki ba mutane guri. A ina? In kashe mutum? Ba zai yiwu ba.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam baba.
Kai, ai ba zan iya wannan harka ba. Yaushe?
Sanna zuwa baba.
Yau wasannin ka ne. Ƙawarki. To, matan Malam Inuwa. Ita ta je gidana da yake ina karɓar haihuwa, wai idan aka haifi ɗan in kashe.
Na san. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ina ilaihi raji'una. Nace wannan rashin imani har ina duniya babu gaskiya. Wai in kashe. Nace to ni ba aiki na ba ne, ba zan ba. Babu ruwana.
Taɓija, baba.
Na'am.
Wannan ai rashin imani ne tsirararsa.
Sosai ma kuwa.
Ta yaya za ki iya wannan aiki?
Duniya to ai ba ta da gaskiya. Kashe mutum yanzu ba komai ba ne a duniya. Sai ka kashe mutum kai mursisi kai zaman ka. To ni ba zan iya ba. Ki ji yadda muka. To saboda na san ƙawarki ce. Shi isa na zo na gaya miki. Amma maganan nan kar ta fita daga ni sai ke. Kar ki gaya ma kowa. Don ma ke ƴata ce na zo na gaya miki.
Haka ne baba.
To
To amma ai wannan abun dama ba abun faɗi ba ne, saboda magana ce mara daɗi baba.
a'a to.
Magana ce ta marasa imani ma furta ta ma rashin imani ne.
Ina ma imanin yake, ina imanin yake, babu shi yanzu kuma babu gaskiya, ba riƙon amana.
Eh? Taɓija. Amma dai ta bani mamaki, amma dai da yake ita ƙawata ce baba.
Wallahi. To,
Ni zan je in same ta in bata shawara. Wannan abu kar ta sake shi ɗan ikai ta ibaro.
karki magana kuma da za a gane cewa a bakin mu ta fito fa.
Baba.
Kin san magana duniya ko ƙasa kika tona kika binne sai ta fito.
Haba baba, haba.
Ɗauko min.
Sai ka ce ban san yadda zan yi magana da ita ba?
To ɗauko min.
Bari in ɗauko miki baba.
A'a. Wannan masifa har ina. Isan kuɗi na ba zan yi wannan abun ba. Gara duk inda zan yi ko wuta zan shiga in ɗauko, ba zan yi sata ba, ba zan bi maza ba, ba zan iskance ba, ba zan jerance a yana zuwa sallama ina ɓuya ba, babu ruwana. Na fi son tafi lahira salin alin. Kin ɗauko? To.
Ruwa ne.
Na'am.
Kin san tun asuba nake Allah Allah gari ya waye in zo wurinki? Kawai abin da ya hana ni zuwa saboda ina tunanin mai gidanki na nan, amma ba da haka ba yau sammako da tuna a gidanki zaki gani.
To ni ma dai Allah Allah nake ya fita inda ko kafa in taho. Yanzu haka yana fita na biyo bayansa. Amma dai lafiya ko?
Ina fa lafiya? Mafita na samo mana.
Ina jin ki. Ni ma dai na san kin san tawa mafita. Sai dai yau da sabuwa na zo. Amma faɗi taki.
Shin me zai hana mu samo wani gardan mu haɗa shi da Aisha a ɗakinta? Kin ga idan ya shiga sai mu fasa ihu. Mu ce wa jama'a kwarto ta kawo. Kin ga shi kenan za a zo a ce an kama ta da kwarto. Kuma zan ce masu dama mun je birni da Alhaji. An ce sarki dama ba zai haihu ba. Kin ga idan na gaya musu haka iya wannan ya isa a ce wannan ɗan ba shi da gado. Kin ga komai ya
Kin ga, kada ma ki fara, wannan ba shawara ba ce. Ko kin manta da cewa ɗan gidan sarki babban likita ne? Kuma shi ya fara gwada Aisha ya sanarwa da sarkin noma cewa tana da ciki? Yanzu kina faɗar wannan za a ƙaryata ki kuma rigima za ta tashi. Ko kin manta da cewa a gaban mai gari kika zauna kika yi musu bayanin abin da yake faruwa? Na samo labarin wata ungozoma, kuma mayyar kuɗi ce. Asali ma sunanta Iya Mai Bakin Kwalama. Duk abin da kika sani za ta yi mana idan dai har da kuɗi a hannunki. Dan an ce ma ba ta karɓar haihuwa sai ta gidan masu kuɗi.
To amma kin san me? Ni fa ba wani abu nake jin tsoro ba. Kar a kuma abin da muka baro. Kar ita ma fa sai mun zo ta ce ba za ta iya ba, kin ga ba zan so ba. Saboda ƙarɓata wa kanmu lokaci muke yi.
To ai kin tabbatar kuwa idan dai har haka take, idan muka sanar da ita cewa za mu yi mata ƙari a kan abin da take karɓa, mu ninka mata shi biyu, kin ga kuwa dole za ta yi.
To shikenan, mu je ai.
Dakata, bayan za mu tafi ba, sai gobe da safe in Allah ya kai mu zan zo mu tafi tare.
To amma fa ki sani ki fito da wuri saboda na gaji da wannan ɓata lokacin.
Insha Allahu da sassafe za ki gani, saboda mu je mu dawo da wuri.
Gaskiya ni uwa na abin nan ya fara damuna. Shikenan nan duk inda na je ba sa'a, duk inda muka tunkara ba nasara. Me ke faruwa ne?
Kar ki damu ƙawata, insha Allahu za mu yi nasara. Kada ki fa ki manta duk abin da kika ga an fara samun shi da irin wannan, to alamun nasara ne. Amma kuma duk da haka fa ni ma abin ya fara bani tsoro.
To ni kin ga babban tashin hankali na a gidan nan a ce wannan yarinyar ta haihu a gidan nan. In ta haihu a gidan nan kashi na ya bushe. Tawa ta kare.
Insha Allahu ma hakan ba zai faru ba. Mu ne fa. To ai insha Allahu.
Yaya uwa ni ina wuni?
Lafiya.
Ina wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Anti ya na ga kamar ranki a ɓace ki kina yin faɗa-faɗa.
Me kika zo yin nan ɗakin?
Kaya nake so zan ɗauka.
To ki ɗauka ki fita.
Anti me yasa to kike yin faɗa?
Fita na ce! Shagu da ƙananan baki da ƙananan surutu. Tana nan tana makale so take sai ta ji me muke cewa. Ina ba zai yiwu ba. Yanzu a ce da tarin dukiyar nan. Tumuni! Ni za a kalla a ba tumuni? To wallahi ba zai yiwu ba. Duk wannan tarin dukiyar ta ma kana eh ƙwarai. Ah, ina ai mai gari kayi ƙarya. Kayi ƙarya mai gari. Liman baka isa ba. Wallahi. To amma uwani kawai zan samu ta fita mana da mafita na ƙarshe. Ta ce za ta fitar da shawarar gaggawa in ba haka ba wallahi ba zai saba ba. Tamani to ko ni ba sai in sadaka sa ba. Ko sai in sadaka ta. Sai an san da za.
Anti, wai dare bai yi ba ne ba?
A'a, tsohuwar munafuka. Ashe idan ki biyu. Kenan duk abin da nake kina samun ido. Munafuka.
To, alhamdulillah. Dukkan godiya ta tafi daga Allah. Mu ga na a sakamakon zaman da muka yi wancan karo. Ya zuwa yanzu a yau ɗin nan. Allah cikin ikonsa wannan yarinya mai juna biyu Allah ya sauke ta lafiya ta haifi 'yan biyu. Suna nan cikin ƙoshin lafiya kuma alhamdulillah. Algafta wani kuma sai a san abin da za a aiwatar a kai ko ba gaskiya ba.
Ai shine na ce ran mai gari ya daɗe ko a ɗauko malam 'ya'yan ya sa musu albarka.
A'a, ai tunda gashi mai gari ya faɗa an haihu kuma shi ya tabbatar lafiyar su kalau, ai ba sai na gani ba. Sai dai kawai abin da za a yi raba gadon zami. Eh. To, a kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya rubuta a cikin littafinsa mai tsarki, da yadda rabon gadon nan ya kasance na wannan mamaci. A ke ma za ki iya shigowa cikin gadonsa ki ci wani abu. Dalili saboda bai mutu ya bar ɗa ko ‘ya ba, sai mata. Matan aure ba sa cinye gado. To amma da aka samu wannan ciki ya bayyana, aka samu haihuwar wa'annan ‘ya'ya guda biyu ko da guda ɗaya ne, to shi ɗa yana iya ci da rabo ya ci da asibci, ma'ana ya ci da rabo nasa na kansa, sannan kuma ije i kwashe rabon dukiya ya cinye gaba ki ɗaya. Wanda kuma da ‘ya mace aka haifa ita ma ba ta da ikon ta cinye gadon nan gaba ɗaya, sai dai a raba rabi a bata. To yanzu yadda Allah subhanahu wata'ala ya raba gadon ku shine, yanzu ke baki da rabo a ciki. Yanzu masu rabon a ciki yarda Allah ya ci. Wa'annan ‘ya'ya ƙwaya biyu su suke gadon ubansu, sai matansa guda biyu da ya mutu ya bari. Lokacin da ba shi da, lokacin da ba ɗa ba jika, to suna da matsayin rubu'i na dukiyar mamaci. Amma yanzu ku tunda Allah ya sa an samu ɗa ko ku an samu ‘ya'ya, to za a kasa dukiyar da mamaci yake da ita guda takwas. Za a ɗauka so ɗaya sai a bawa matan nan su biyu sai su raba a tsakaninsu. Ragowar kaso bakwai gaba ɗaya Na mazan.
na maza.
Da jikokin na wani a ji tsoron Allah.
To jimai Allah ne ya faɗa. Ai faɗar Allah ce ba malam ba ne.
A ji tsoron Allah malam, a sa imani a cikin wannan aikin. Yanzu a ce duk dukiyan nan a tumini zan tashi?
Tumuni mana, da ke tumunin ce dama.
Haba Bala. Yanzu a ce duk yau raƙumin gidan nan, awakai, tumakai, shanaye. Shin malam ka san gwagwarmayar da na ringa yi don ƴaƴan nan su mutu? Ka sani? Ka san nawa na kashe wurin boka? Ka san ungozoma nawa na ba su? Bala, ya muka da kai? Haba malam.
Ai timunin ba wai ba ke kaɗai zaki ɗauka ba. Ke da abokiyar zaman ki zaki ɗauka, ko ku huɗu ne shi za ku ɗauka ku raba gaba ɗaya.
Da tumuni kika za ki ɗau tumuni.
Haka. Allah raya su. Ke tawakkali. La ilaha illa Muhammadu Rasulullah.
Me yake faruwa?
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi Alhaji Karami ka zama namiji jajirtacce mana, wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.